Ok, da me za ka ci kuma?
Ka san fa ni fa normal ne kan gareji ne, duk abin da ya samu.
Kai a rayuwarka ba ka daina wasa ba. Ina ganin ni dai jollof rice ci da salad da kuma ci.
Wallahi nake gaya ma, ka ga nan wajen inda so samu ne a shigo min da ɗan wake da mai da yaji malam, ko shinkafa da wake da mai da yaji. Amma fa nan sai ka ji sun ce babu fa.
Kai wallahi baka da dama. Dan wake kuma?
Eh mana.
Ka naki gari tun daga gida ka zo cin abincin restaurant ka ce a baka dan wake, dan Allah.
To ai baka A to dai wuri da ya wuri ai bai dai kai America ba.
Dai ba neman rigima ba.
To America ma da muka je, muna shiga wani restaurant na ga an rubuta African restaurant. Wallahi ina shiga kawai na ce a ban dan wake da zolaya ba, sai ga baturiya da ɗan wake, na ce ikon Allah.
Ai ko nan Dubai ɗin nan da kowa yake ta zuwa. Idan ka je zaka ga akwai restaurant ɗin da zaka ga sun ware irin African dishes da waye da sauransu. Ga Chinese waye da sauransu.
Daga mutum ya haɗa 300,000 sai ka ji wuf ya yi selfie.
Ya yi selfie.
Na tafi Eh.
Na tafi Dubai. Ni ma ai ɗaya daga cikin favorites na abinci ɗan wake ne. Allah, amma yawa shine last favorite.
Sannun ku da zuwa.
A yauwa. Dala za ka kawo mana jollof rice da coleslaw da kuma chicken.
Okay.
Kuna da power horse ko?
Eh, akwai.
Ya power horse da kuma ruwa.
To kai fa yallaɓai.
To ni ma ina tunanin abin da ka kawo mai shi za ka kawo min, saboda ni fa normal ne, duk abin da na samu ci nake koya.
Wannan Husaini na ne, ka je ka kawo mana plate biyu za ka kawo.
Wallahi nake gaya maka, amma abin na ban mamaki. Wai a ce wai ƙasashen da a duniya kan sai ka ga wai an samu su ɗan wake su amala.
Ai sun ake kowace ƙasa misali irin da ne. Kaga ku irin abu masu iri. Ina gaya ma a haka suke ta yi.
Kaɗan yi kalle.
Yau gashi yalla.
In ka dawo kuma ka zo airport sai ka ce a kawo ma 500 daga gida ka hau ɗan sahu. To ba ku yawwa, alhamdulillah.
Ai wannan ni ya kamata.
A me haka?
Yawwa.
Kai.
Ina zuwa. A'a, ni ya kamata in fara amfana, ka san ba na riƙe yunwa.
To Allah ya sa dai sauri ya kawo mun nawa.
Gashi.
Yawwa. Aha. Yawwa, na fa wasa.
Okay, to.
Ni ma ka an ba wasu.
Ba saurarawa haka nan.
Bani kazan nan daɗi ne da ita.
Na cuci kaina, na cuci kaina, na yi nadamar dukkan abubuwan da na aikata. Dan Allah ki yafe mu, ki yafe mu.
Ya Allah na.
Barka da shigowa sa. Don Allah ku yi haƙuri. Da alamar ba zai samu ganin ku ba saboda har yanzu yana jimamin mutuwar matarsa.
Barka da zuwa. Wannan ko ciwon haƙori ko kuma ciwon sa ne ya motsa. Kaga wannan tun da nage wannan abu, to ba zan ba Alhaji sallah ba. Kar ta kai da duka, dan ina jin ciwon sa ne ya motsa, dama yana da tsohon sanyi a kansa.
Haba Naziru, yaushe wannan rayuwar da ka sa a gabanka zai ƙare? Baka da aiki kullum sai kuka? Yaushe wannan abin zai kushe har ka cire daga zuciyarka?
Umma, babu ranar da wannan abin zai gushe daga cikin zuciyata. Saboda ina jin cewar Allah zai kama ni da alhakin abin da na aikata wa matata. Ya zan yi da rayuwata? Har Halima ta rasu, Umma bata furta ta yafe mun ba.
Haƙuri da addu'a shi ya dace ka rinƙa yi mata. Wanda ya mutu ya riga ya mutu, Naziru. Baka da abin da za ka yi mata sai dai addu'a. Allah ya sa aljanna shine makomanta.
Ni ban san ma lokacin da kika shigo cikin gidan ba.
Sakatariyarka ce ta kira ni a waya. Ka je ofis ta kasa gane kanka. Ƙarya kake yi. Baka isa ba wallahi.
Shikenan. Kuma ya wuce. Bari in tashi mai riƙe.
Naziru, ina so kai aure. Ina so nima in ga jikokina. Indai har kana son ka ga farin ciki na. In kuma baka so ka ga farin ciki na, shikenan ka ci gaba da abin da ka sa a gabanka.
Hello. Eh, shi ne. Na'am. Aina? Ga nan.
April Fool, April Fool.
Kamar April Fool.
April Fool mana.
Ya baka san yau First April ba?
Dan ka ƙara mun wasan April Fool, wallahi sai na yi ƙasa ƙasa da kai. Kawai da mutumin banza ne mutumin wofi. Ka kira ni a waya ka ce mahaifiyata ta rasu, ashe April Fool kake mun wasa. Ni sa'an ka ne?
Ashe ba daɗi kenan. Kai kake wa mutane. Ai duk abin da aka yi ma ramuwar gayya ce take binka.
Ya Allah, ka yafe min, ya Allah. Allah ka gafarta min laifin na. Ya Allah, ka yafe min wannan cutar da na yi wa bayanka. Allah ka yafe min. Ya Allah ka yafe min. Allah ka yafe min.
Mai yaushe kika shigo?
Na baka tsoro ko?
Eh, Umma.
Na gode Allah da ka fahimci cewa tsoro yana da mahimmanci akan ɗan adam. Ban yi tunanin kai ka aikata wannan abun ba. Saboda haka ka gaggauta tuba.
Umma, a kullum ina yin da na sanin abin da na aikata. A kullum ina yin nadamar abin da na aikata. A ce ni na aikata wannan abin ga wacce nake ƙauna. Wacce take ƙaunata tun kafin in zama komai. Wacce take bani ƙwarin gwiwar yin dukkan wasu al'amurana. Amma ina roƙon Allah da ya yafe min wannan laifin da na tafka. Ita kuma Halima, Allah ya sa aljanna Firdausi ta zama makomarta.
Amin. Jafar.
Mutum aka kika shigo cikin gida, wa ya buɗe miki ƙofa?
Ta ƙofa na shigo. Kana tunanin ina da extra key kamar a fahimtar ka ko?
Eh.
Na shigo gidan ba kowa. A tunanina mai gadi ya tafi neman abinci ne.
Haka ne, saboda ni ma lokacin da na shigo ni na buɗe wa kaina gate.
Ai yana da kyau ya je ya nemi abinci. Da na shigo na ga ƙofarsa a buɗe. Dalilin haka ne ya sa nake so na yi maka maganan aure.
Aure kuma?
Dole ne ka yi aure. Saboda haka na baka nan da kwana 10 ka nemi yarinyar da za ka aura. Ba zan zuba maka ido ina kallon ka ba. Sannan Jabir ya gaya min ka mare shi.
Wallahi Umar zuwa yi yake mai wasa April Fool wai kin rasu. Shi yasa na mare shi.
Ashe babu daɗi. Kai ka manta da abin da kake yi a baya? Don haka na baka nan da kwana 10. Sai na ji ka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zauna.
Ga ni sa.
Watan abubuwa da yawa sun faru bayan rasuwar.
To Allah ya sa lafiya.
Ƙwarai kuwa. Abin da nake son gaya miki yanzu shine ina son ki kuma da aure nake son ki.
Ni kuma sa aure?
Ƙwarai kuwa, aure ko haramun ne?
Ba haramun ba ne. Amma an riga da an mun baiko da wani.
Yaushe aka yi miki baiko ne? Naga kafin rasuwar matata na tambaye ki yaushe zaki aure, kika ce sai kin samu wanda kike so.
Eh, lokacin ma ba a yi baikon ba ne, amma yana nan. Kuma ya ce kar in gaya ma kowa ne don baya so a sani. Shi yasa ban faɗa ma ba.
Ba a taɓa yin baiko ba tare da kowa ya sani ba, sai dai idan ni ne ba a so na sani.
A gaskiya sa ka yi haƙuri. Ina son aikina sosai, ba zan iya auren ka ba. Saboda ina ganin mutuncinka sosai a idona. Ka yi haƙuri sa, ba na maka haka ba ne don in ɓata maka rai. Na yi maka haka ne saboda zuciya ba ta iya auren wanda ba ta so. Ina da wanda nake so zan aura.
Da Allah ki je na ce miki. Barka da 'yan mata.
Yauwa, barka dai.
Sunana Naziru Naziru. Za ki ji haka ƙwarai ma kuwa. Amma a unguwan nan kike ne?
Ƙwarai kuwa, gidanmu yana bayan gidanka.
Aw, ki ce fa mun taɓa haɗuwa da ke. Haka ne, kamar yadda dalili ne yasa na tare ki yanzu ba? Amma a gaskiya Salima, wallahi son ki nake.
So, wani? Amma gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba, duba da abin da ya faru. Babu wanda bai san abin da ya faru da matarka ba, bayan kuma ni matsoraciya ce.
Amma dai wallahi ban taɓa tsammanin jin irin haka daga gare ki ba. Ba za ki ɗauki abin da ya faru a matsayin ƙaddara ba?
Ƙaddara? Ai ita ƙaddara tana faruwa ne da mutum sau ɗaya, kuma bai yi tsammanin za ta faru da shi ba.
Kin ga, ni yanzu dai ki gaya min wace shawara kika yanke.
Salamu alaikum. Ah, Alhaji. Haƙuri za ka yi. Ka san komai yin Allah ne. Don mutumin da ka gado duniya, dole wata ran zai batta. Wanda ya ɗauke matan nan, daga ni har kai ya fi musanta. Wannan damuwa da kake yanzu, za ka iya shiga cikin wata matsala. Biyar ta watsa goma. Saboda haka kai haƙuri.
Allah ya ji kanta da gafara. Allah ya ji kanta. Eh. Kai, Allah sarki. Allah ya ji kanta. Eh.
Wallahi ina gaya maka Ibrahim, abin yana masifar ɗaure mun kai. A ce duk macen da na tunkara sai ta ce ba haka ba. Duk wacce nake so nake ƙauna in aure ta. Kai lalacewa mata kai wai sakatariya ta in ce wai ina son ta, ina ganin kamar zan taimake ta, amma ta ce wai ba ta so na. Common sakatariya. Ina zan kira ka.
Da wa kake waya?
Ba kan maganar da kake gaya min ne cewa ya kamata in nemi matar aure. To wallahi shine ne wa sakatariya ta magana kan cewa ina son ta in aure ta. Amma wallahi sai ta ɗauki maganar wai ita ba za ta amince ba.
Ita kaɗai ce mace, ba za ka nemi wata ba? Naziru, kada raina ya ɓaci. Tun girma da arziki.
Ina ne neme su, duk wacce na tunkara umma sai abin da suke faɗa ba za su yi ba. Na abin yana damuna.
Ni dai na gaya maka kada raina ya ɓaci ka shiga hurumin Ubangiji.
To shikenan, insha Allah, Allah ya huci zuciyanki.
Salamu alaikum, bawan Allah. Bawan Allah, kusan sau 5 ina ganin ka. Kullum idan zan huce ta wurin nan kana ta kuka. Ko lafiya?
Lafiyar ce ta sa.
In ba za ka damu ba, ina so ka faɗa mun me yasa kake zuwa nan kuma na ganka kana ta kuka?
Labarina yana da tsayi matuƙa. In na ce zan baki labarina, za ki ɓata lokaci ne kawai.
Yau ba makaranta saboda ni ɗaliba ce. Yau fitowa na yi musamman saboda ina iya ganin ka a nan na maka magana. Saboda abin yana bani mamaki matuƙa.
Na ji zan baki labarina. Amma ina son ki sani cewa labarina ba mai kyau ba ne. Zan so ki min uzuri idan kin ji labarin. Saboda za ki samu labarina da wauta. Za ki same ni azzalumi a cikin labarina. Za ki same ni a matsayin wanda bai kyauta matarsa ba. Amma ina so ki min alƙawarin cewa za ki min uzuri.
Insha Allahu, na maka alƙawari.
Sunana Naziru Naziru. Ina tare da mahaifiyata da kuma mahaifina da kuma 'yar ƙanin mahaifiyata. Muna son junanmu sosai da Halima. Wannan dalilin yasa aka yanke hukuncin cewa za a yi mana aure. Bayan an ɗaura mana aure da Halima, sai na riƙa yi mata wasa, wanda dalilin wasan da muke yi ya ja sanadin Allah ya sanadiyar rasuwarta. Wannan shine dalilin zuwa na wannan gun koyaushe. Wannan yasa nake zuwa in mata addu'a domin neman gafara a wajen Ubangiji saboda ni ne sanadiyar mutuwarta.
Matsoraciya.